Aya sai ce wal kaila. Har yanzu ana cikin maganar adafin mafa'ulin bihi. Ga doki na mu muka halittarsa, in ji Allah. Wal bigala, ga alfadari nan dan uwan jaki. Wal hamira, ga jaki nan shi ma. Litarkabuha, dan ku riƙa hawan waɗannan abubuwa. Wazina, tare da ado. Sai maguzawa suka ce a'a, su ba su yadda ba a ce iya hawa za su yi, sai sun ci doki.
Ƙwarai kuwa. Babu zaman gaske.
A ba dai annabi ba, ƙarya kake yi.
Wanda sun bi ƙa'ida sai dai su ci duka.
Ƙarya kake yi. A larabce da kaila da bigala da hamira duk hukuncinsu ɗaya ne. In za a tsamo doki a ci, to ka ci jakin ma. Babu wani karatu wanda zai raba wannan karatun, babu shi, ƙarya ne. Da ce aka yi walkailu sai aka ce walbigala, to da shi kenan an raba. Amma ƙaryar mai ƙarya ne, in dai za ka ci doki ka ci jaki kawai. Amma ka tambaye shi mai cin doki nan ka ce, to me ya hana a ci jaki da alfadari a wurin nan? Wallahi bai san abin da zai faɗa ba, bai sani ba, kuma ba zai sani ba. In dai ka ci doki, ka ci alfadari, ka ci jaki, duk ɗaya ne. Amma annabi dai ya zo ya ɗauke ɗaya ya ce ba hawa za a yi ba, ba ado za a yi ba, ƙarya ne. Allah haka ya saukan mai da ayan nan. To ku duba karatun da muke gaya muku na maguzawan da suka yi wa annabi ƙarya ce a ci doki. Ku lura da karatun wasakkara lakumul laila, ba fata ba? Wan nahara, ba fata ba? Wa shamsa, fata. Wal qamara, fata. Wan nujumu.
Ya canza.
Ya aka yi haka? Yaya aka yi haka? Saboda Allah, cin dokin nan yana ɗaya daga cikin abin da ke caja mu ƙwaƙwalwa. Ka tsallake jaki, shi fa aka fara kira da walkaila wal shi aka bari ƙarshe. Da sai ka bari ma ka ɗauki na ƙarshe ƙarshen ka ce to shi mai sauƙin matsala ne, a iya ci. Sai aka shiga tsakiya aka ɗauko doki. A farko ne ma ko?
Farko ne.
Farkon haramcin ma aka ɗauka aka ce to wannan za mu halatta shi.
Ta samu hujja.
Allah ya ce wa nujumu, kar ku manta akwai kuma taurari musakkaratin, waɗanda ake gudanarwa bi amrihi, da umarnin Allah.